Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta yi amfani da zaɓen gwamnan jihar Osun wajen nuna yadda za ta shirya domin tunkarar babban zaɓen shekara ta 2027. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin shiyar Jigawa ta Tsakiya ya ce zaɓen 2027 babu batun jam'iyya, za a zaɓi cancanta. Wani ɗan jam'iyyar ADC ya buƙaci sojojin bakan jam'iyyar APC Jigawa da masu kare muhimbar gwamnatin da su bashi ba'asin yadda aka yi da injin wankin ƙodar da Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya so babban asibitin Dutse. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta yi amfani da zaɓen gwamnan jihar Osun wajen nuna yadda ta shirya domin tunkarar babban zaɓen 2027. Za a gudanar da zaɓen ne a ranar Asabar 15 ga watan Agustan 2026, inda 'yan takara 15 za su fafata. Ɗaya daga cikinsu akwai gwamna mai ci Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord Party, sai ɗan takarar jam'iyyar APC Muniruddin Bola, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar ADC. Wannan na cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Bayo Onanuga ya fitar. Tinubu ya buƙaci hukumar zaɓen ta INEC ta tabbatar da cewa zaɓen ya kasance cikin 'yanci da adalci da kuma gaskiya, ya kuma buƙaci masu kaɗa ƙuri'a su fito cikin lumana domin kaɗa ƙuri'unsu, tare da kira ga hukumomin tsaro da su kare masu kaɗa ƙuri'ar da jami'an hukumar zaɓe. Tinubu ya ce zaɓen Osun shine zaɓen da ya rage kafin babban zaɓen 2027, don haka INEC ta yi amfani da shi wajen gwada shirinta. Ya kuma umarci Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya da sauran hukumomin tsaro da samar da isasshen tsaro tare da hana masu tayar da hankula dagula zaɓen. Shugaban ya ce sakamakon zaɓen dole ne ya kasance abin da ya dace da muradun al'ummar jihar Osun. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tura kwamishinonin 'yan sanda 30 da jami'ai 15,000 domin kula da zaɓen jihar Osun da za a gudanar a ranar Asabar 15 ga watan Agusta. A gefe guda, INEC ta fara raba kayan zaɓen a Osogbo, yayin da rundunar 'yan sandan ta ce za ta yi amfani da helikwafta da drone wajen sa ido domin tabbatar da tsaro kafin fara zaɓen da kuma lokacin zaɓen da kuma bayan zaɓen. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da mabiya jam'iyyar ADC a nan jihar Jigawa irin su Musbahu Jamilu mai lakabin ɗan Taura ke neman ba'asi daga masu magana ta kafafen yaɗa labarai ƙarƙashin jam'iyyar APC da kuma masu kare muradun gwamnatin kansu ba su ba'asin inda aka yi da injin wankin ƙodar da Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya saya lokacin yana wakiltar al'ummar Jigawa ta Tsakiya.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa al'ummar Najeriya, ba magana arewa ba magana kudanci ba, talakawa, masu kuɗi, manyan mutane, 'yan kasuwa suka yarda da cewa mafitarsu inda hankalinsu yake da inda suka san za a jagorance su a musu mulki na adalci ko a inganta rayuwarsu, wato jam'iyyar ADC. Fatanmu kuma shine Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah sa a yi zaɓen lafiya, mai girma Atiku ya ci zaɓen shugaban ƙasa, na kudu ya zama gwamna, Baraya ya zama sanata, Bala Chame ya zama rep, Dalhatu Sa'adu Sakwaya ya zama dan majalisar jiha, wato mai wakiltar birni a majalisar dokoki ta jihar Jigawa. Dalili na anan shine shi wannan matashi da ya fito, ko ba komai dai an ga yadda siyasa ya gaje ta, kuma yana da dimbin tarihin da a gidansu dan ya fito ya faɗa a siyasa an sani sananne ne. Kuma ya samu kyakkyawan ladabtarwa ta harkar biyayya da ya yarda akwai jagororinsa, ya yarda da ya buɗe kunnensa ya ji shawara. Ka san ya sha bamban da irin wannan gwamnatin da ake yanzu.
Kamar yaya?
To gwamnati ce wacce kaga dai ala halin yau a jihar Jigawa an karɓi kuɗin Ma a wata guda ko kuɗin Badar duk gaba ɗaya da na samu na an haɗa an karɓe a wata guda. Amma an waye gari Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya siyo injin wankin koda dan al'ummar Dutse, dan talaka su amfana, dan a samu sassauci. Maimakon a samu sassauci ba sai aka samu tsanani, kuma tsananin ma ya ƙara jefa mutane cikin halin haulayi. Amma ina kira da duk wani sojan baka na jam'iyyar APC, da duk wani hadimi mai kare wannan gwamnatin, mai faɗa an yi ayyuka, ya fito ya gaya mana ina aka yi da injin wankin koda wanda Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya sayo domin al'ummar da yake wakilta lokacin yana sanata. Idan har wani sojan maka ko wani mai magana da yawun wannan gwamnati bai fito ya faɗa mana ba, to inda aka yi da wannan injin wankin koda da Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya bar, to ina tabbatar, ina so al'umma su yarda cewa wannan gwamnatin gangan take da take cewa dan talaka take. Kuma an ɗauke mana injin wankin koda, an yabi kuɗin al'umma, an siyo mana tantan tantan, an zo ajiye dan a mai da mu gidan tarihi. An san da wannan kuɗin da za a iya siyo injin wankin koda, aka je aka siyo tantan da dukiyar al'umma.
Musbahu Jamilu kenan, mai lakabin ɗan taura na jam'iyyar ADC. A ci gaba da rabon tallafin da ƙungiyar mataimaka shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa ke gudanarwa, ƙungiyar ta yi tallafin nata ga ƙananan hukumomin Ringim da Taura. Wannan tallafi dai wanda aka yi masa take da sallamar ɗan moɗi, maza da mata da masu ƙananan ƙarfi da kuma masu buƙata ta musamman ne ke amfana da shi, har ma muka jiyo muryar waɗanda suka amfana daga Ringim da Taura na miƙa godiyarsu ga gwamnan jihar Jigawa, wanda suka ce wannan aikin ƙungiya na mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa sai san barka.
Saka da alheri. Mai girma gwamnan Jigawa ne mana ƙoƙari sosai sosai. Sai dai ba abin da za mu ce mu dai mu ce Allah saka da alheri. Allah ya ƙara girman kujerarsa. Insha Allah za mu gida gida, gida gida za mu fito. Wanda ba shi da hima mu je mu ce yi ranar zaɓe mu fito mu ba goyon baya saboda yana taimaka al'umma. Saboda haka ba abin da za mu ce mu dai mu ce mun gode a ce albarka.
Suna na Uwar Bashir. Muna godiya, muna godiya, muna ƙara godewa. Allah isa a maimaita.
Ƙaramar hukumar Ringim, a halin da ake ciki a yanzu, wannan magana da kake, wannan abu yayi nisa. Lokacin da aka fara gudanar da wannan abu, mun bi lungu da saƙo, mun gaya mutane su fito su wannan, su karɓi wannan ƙuri'a, domin ita ce makaminsu wanda za su yi dukkan abin da zai taimake su da rayuwar 'ya'yansu da jikokinsu a gaba. Kuma ita ce makamin da za ka riƙe ka zaɓi duk wanda kake so ka zaɓa na ainihin shugabanci wadda Allah ya baiwa. Sannan kuma da ita za ka kare mutuncinka a wanda ya zo zai yi adawa da kai a jam'iyyar ka mai gwamnati da albarka.
Wasu daga cikin wanda suka amfana kenan ta cikin shirin nan na sallamar ɗan moɗi, wanda mataimakan shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa suka ɗauki nauyi. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi ta shiyar Jigawa ta Tsakiya, Kwamarar Salisu Janko Gwaram, ke kira ga al'ummar Jigawa ta Tsakiya cewa zaɓen 2027 ya bambanta da sauran zaɓuka ta yadda za a yi amfani da mutum ba wai jam'iyya ba.
Lalle ne yanzu su cire maganar jam'iyya, tabbatar sun saka mutumin da zai iya zuwa ya gabatar da ƙudure-ƙudurensu a majalisar dattawa. Ba magana ake ta jam'iyyar PDP ko APC ko ADC, a'a, waye zai iya.
Wa ka hango wa al'ummar Jigawa Central ɗin?
Wallahi wani mutumi ne wanda harkar aikin gwamnati a kai ƙololuwa, wanda ake kiransa Malam Suleiman Abba, tsohon Inspector General na 'yan sandan Najeriya, wanda ni na tabbatar da 'yan takarkarin nan babu mutumin da zai iya wanda ya wuce shi, kuma shi ba wanda zai zare mar idanu. Kuma Abuja nan dai su ne Abuja, duk inda da a shiga zakuru hakin Jigawa Central. Wannan bawan Allah na san in Allah da in an ba shi dama to wannan abin zai tabbatar an yi.
Wanne yaƙini kake da shi a kansa?
Ai Suleiman Abba, ina mai tabbatar maka in an san problem mu ne, in an yi daidai mu ne. Waɗannan local government guda bakwai ina masu albuhiri, ina matasa 'yan bal, ina mata, ina dattawa, ina Fulani, ina kowa ma. Ni ina mai tabbatar muku in kuka ba Malam Suleiman Abba wannan damar, ni Salisu Janko gurin ku neme ni, in yayi daidai mu ne, in yayi rashin daidai mu ne, domin bawan Allah na kishin jihar Jigawa ne ta kawo shi. Zai je neman ƙofa ma'aikatan gwamnati sai a ce 'yan siyasa sun cire, ya je can an ce 'yan siyasa sun janye. Wannan shine abin da ya kashi domin ya tallafawa wannan yankin namu. Shi Malam Suleiman Abu babu irin rufin asirin da Allah bai mar ba. In dan ta shine ma wallahi ba zai dawo wannan harkar ba. Shi mu ne muka matsa su ya zuwa wannan harkar, amma Mu 'yan asalin Jigawa Central, wanda irin su muke nema, waɗanda Allah ya ba su experience, ya ba su komai, kamar yadda in gaya maka a baya.
Ku suwa kenan?
In waɗannan local government bakwai ɗin suka zaɓi wannan bawan Allah aka samu matsala, to su tuhumi Salisu Janko Gwaram, shugaban gamayyar ƙungiyoyi na wannan yankin.
Salisu Janko Gwaram kenan, shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin shiyar Jigawa ta Tsakiya. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Idris Uku Naira, ɗaya daga cikin sojojin bakan jam'iyyar APC, ke ɗauke da wani albishir ga mabiya jam'iyyar APC a jihar Jigawa da ma shiyar Jigawa ta Tsakiya da ƙaramar hukumar Dutse.
Sakamakon samun wata gagarumar nasara da Allah ya kawo mana jam'iyyar APC.
Wace irin nasara ce?
'Yan jam'iyyar NDC da jam'iyyar PDP da jam'iyyar ADC cikin yardar Allah sun gamsu da tsarin gwamnatin mai girma Umar Namadi. Sun gamsu za su zo su taimake mu 100% kuma tsakaninsu da Allah. Sanadiyar samun wannan nasara da muka yi, mai girma ciyaman ɗin dillalan jihar Jigawa, muka kai masa wani koke akan gyaran babur na yaro tun ranar da ka yi zaɓe na 2023. To da yardar Allah ya karɓi wannan saƙo, to al'ummar wannan yankin garin sun umarce mu da mu gayyaci 'yan jama'iyya da 'yan takarkarinmu, su ma sun yi imani, sun ji daɗin abin da aka yi musu, za su zo su yi jama'iyyar APC, za su shigo a dama da su a gwamnatin mai girma Umar Namadi Dan Modi. Saboda haka wannan rana ce abin farin ciki a gunmu. Mai girma ɗan majalisar mu na jiha wanda zai wakilce mu a gwamnatin tarayya, Sheikh Tasi'u Soja, da shi da mai girma Galadiman Bora da mai girma SA mai ba da shawara akan harkokin ɗalibai na jihar Jigawa, Muhammadu Sika, da manya-manyan dattawa irin su mai Fulani Dutse, irin su kwamishinan ilimi na jihar Jigawa, da irin su mai girma dattijo Abdulkadir Jinjiri Dutse. Za mu yi wannan gangami a karɓi wannan mutane. Ni da na zo da wannan albishir, da yardar Allah za mu taru a ƙaramar hukumar Dutse nan. Wa'annan mutane da muka lissafa ma, da izinin Allah ku yi dage ku goya mana baya, za mu fitar da ku kunya a ƙaramar hukumar Dutse.
Dattijo Idris Uku Naira kenan na jam'iyyar APC. Wannan da haka za mu je shiyar Kano ta Kudu domin ɗauko kalaman Hamza Albasu na jam'iyyar APC, wanda ke gaya wa al'ummar wancan shiya cewa su saka alkhairi da alkhairi ga Sanata Kawu Sumaila a zaɓe na gaba.
Yaba wa al'umma ta yankin Kano ta Kudu bisa baiwa sanatanmu Rahman Kawu Sumaila damar zama sanata mai wakiltar yankinmu na Kano ta Kudu a kakar zaɓen da ya gabata na 2023, da kuma jan hankalinsu domin bashi wata dama da sahale masa ta hanyar zaɓarsa a kakar zaɓe mai zuwa, saboda duniya ta riga ta ci gaba. Kullum abin da ake buƙata shine yanki ya samu ci gaba, al'umma ta samu ci gaba, matsalolin yanki a kawar da su. To kuma alhamdulillah, bisa wannan dalili mun ga samar da shi a matsayin sanata ko tura
Amma wani zai ce kamar da me zaka ba da misali na irin ayyukan da watakila ya samar a ƙaramar hukumar ta Albasu?
Har kullum al'umma abin da take buƙata shine abubuwa na more rayuwa da kuma ilimi, domin ilimi shine ginshikin goyon bayan ci gaban al'umma, dukkan wata al'umma. Sun al'ummar da ta rasa ilimi, to gaskiyar magana ta riga ta rushe. To inda muka ga abubuwan da ya shine ya ɗauki nauyin matasa da dama suna yin karatu na jami'a, waɗansu suna yin karatun lafiya domin samar da al'umma nagartacciya, wanda wannan shine zai kawar da matsaloli, dukkan matsalolin da al'umma take cikinsa. Na biyu shine samar da kayayyaki da dama na koyo da koyarwa a makarantu da kuma gyaran asibitoci da dama, da wannan kowanda yake karamar hukuma ko yankin mu shaida ne akan wannan. Na uku shine daga ciki akwai samar da kayan more rayuwa da yayi kuma yake kan yin su.
Amma wani zai ce kamar a matsayin sanata da kuka zaɓa, dama nauyi ne da ya zama wajibi a ga irin waɗannan ayyuka, ai ba abin yabo bane.
Sauke haƙƙi, biyan bashi ma ai abin ayaba ne. Wani nauyi ne da yake kan al'umma. Yau muka tsinci kanmu a yanayi na shugabanni da dama, sai ga wani ya gaza wani abu. To duk sanda ka ɗora wani mutum wani nauyi kuma kaga ya soke wannan nauyin, ai ya cancanci ka yaba masa.
Hamza Albasu kenan daga shiyar Kano ta Kudu. Daga ƙaramar hukumar Ringim, Honorable Buhari Nasir Ringim ne kansila mai gafaka ke ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi dangane da batun dawo da kuɗin akwatuna.
Ina yabawa mai girma gwamnan jihar Jigawa da ta Malam Umar A na mai dan Modi bisa wani tsari da ya tsaro, ya bi kowane gindin akwati aka fara kuɗin 'yan goma, kuɗin akwati kenan. Wanda shi wani kuɗin akwati tun lokacin Ibrahim Saraki ƙara samun wani gwamna wanda ya ƙara fito da wannan tsari ba sai mai girma gwamna Dan Modi. Kuma shi wannan kuɗi da ake tura digina akwati 250,000 nan, to an ijiye ƙwarya a gurbinta, saboda kuɗi Zo hannun 'yan dangwale, wanda yake cewa ba a yi da shi a gwamnati zai ga iya cewar ana yi da shi. Shi wannan kuɗi zai taimaka al'umma da dama, duba da gyara ruwan sha ne, tuƙa-tuƙa, sayan tukayen makabartu, sayan fari waɗanda ba su da lafiya a taimake su, da sayan tabarmi, sannan da gyara masallatai. To hakika ban na manta a lokacin Ibrahim Samun Taraki, a lokacin ni ma ina cikin 'yan goma nan. To na ga irin hoɓɓasa da irin wannan kuɗin kuma da irin supporting da bai ga al'umma. To shine zaka iya cewa wannan lokacin Ibrahim Samun Taraki yake control ɗin jiha ɗin. To ba don ba, idan wata ya ƙare, to wannan kuɗin duk lungun gari wannan kuɗin zai ji shi. To a nan lokacin Ibrahim Samun Taraki ya sai al'umma, idan ba kama jam'iyyar mai nasara ya ke gani kawan ne a wannan lokacin. To yanzu wannan tsarin da mai girma gwamna Dan Modi ya tsaro, to gaskiya ba ƙaramin ci gaba ya sama da al'ummar jihar Jigawa. Kuma ya tabbatar ma wannan tsarin haka mai girma gwamna Dan Modi ba ya gama campaign, ba sai ya yi campaign ba, ko yana gida wannan kuɗin akwatin an ga campaign, za mu ci zaɓe successful. Kuma 2027 15 rana Dan Modi ya zaɓe a jihar Jigawa, ina mai tabbatar ma.
Kansila mai gafaka kenan, Honorable Buhari Nasir Ringim. Daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa, Abdullahi Sale ne ke yaba wa jagoran gwamnatin jihar Jigawa da kuma sakataren gwamnatin jihar Jigawa Honorable Bala Mamsa bisa aikin wutar lantarki ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Malam Bala Ibrahim Mamsa SSG don miƙa saƙon godiyarmu na irin wucewa gaba da ya yi akan wannan wutan NEPA da ta samu matsala ta Birnin Kudu Local Government, wajen irin ƙoƙari da hoɓɓasa da jajircewa sai da ya ga an kawo ƙarshen wannan matsala. Yanzu haka ana nan ana aiki tukuru. Wannan nan da kwana 1, 2, 3 in Allah da muna sa ran samun wutan NEPA a wannan gari na mai albarka. Wannan an ɗauki tsawon kwanaki. To don haka malam muna godiya, muna godiya malam. Dama mun san amanar gwamna ne. Gwamna kayi dace, kayi dace. Don haka da matasan Birnin Kusa ta godiya, Allah saka da alkhairi insha Allah. Maka muna godiya insha Allah, Allah saka da alkhairi. Wannan gangon matasa ne suka haɗu don miƙa saƙon godiya, muka haɗa gango muka zo wannan gidan rediyo mai albarka. Da haka Allah saka da alkhairi. Dan Modi 4 plus 4, kai tayi, kai tayi, ka daɗe kana yi. Falle bice, falle bice, falle bice insha Allah. Makwa Birnin Kudu ɗoɗar insha Allah. Ko gobe a zo zaɓe, Birnin Kudu ba ta da hauki, ba ta da matsala insha Allah. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Wani kamar zai ce nauyi ne da ya kamata a matsayin jagorori da shugabanci a gwamnatance su yi na samar da wannan aiki. Kar fa a ce kawai siyasa ce ta sa aka yi wannan aiki bayan ƙorafe-ƙorafen da a baya aka ji ko al'umma wannan yanki.
Idan kana magana ta nauyi ko ta hakki a gwamnatance ko a jagoranci da ya kamata su yi, nawa ne ga sunan wanda haƙoƙin sun hau kansu, wanda aka wahaltawa, aka shirimtawa, aka wahaltawa, ba zo sun yi wa jama'a ba, amma shi ya ga ya dace, ya kamata ya zo ya yi wannan abu a matsayinsa na uba, na jagora a jihar Jigawa baki ɗaya. Da haka mu babu abin da za mu ce da malam sai godiya, sai Allah ya saka da alkhairi. SSG mai girma Dan Modi, kuitayi, kuitayi, falle bice insha Allahu da izinin Allah.
Abdullahi Sale Birnin Kudu kenan. Wanda da haka za mu koma taron addu'ar Juma'a. Wannan ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC Bashir Ibrahim Mango ke ɗaukar nauyi, inda a yau ma an gudanar da addu'ar. Bari mu fara da kalaman Dadi ɗan almajiri.
Muna addu'o'i ba gajiyawa, kuma za mu ci gaba da yin abin da muke in Allah ya yarda. Sai dai muna fatan wannan jam'iyya ta mu Allah ka ci gaba da ɗaukaka ta. Allah dan alfarmar sunanka Allahu. Ar-Rahmanu. Ar-Rahimu. Allah ba sai na faɗa duba ya Allah Ubangiji, Allah ka dafa mana. Wanda za su kawo ci gaba a jihar Jigawa, Allah ka buɗe mana su. Allah ka dafa mana. Ya Allah Ubangiji, wanda suke buƙatar su ga mun kuntata a jihar Jigawa, ya Allah ka kawar da su. To yara ma sun gaji da abin da ake, balantana manya. Ya Allah Ubangiji, ga iyayenmu nan, Allah ka dafa mana. Allah ga shugabanni wanda za su taimake mu a jihar Jigawa, Allah ka ɗaga mana su. Allah sunan ka ɗari ba ɗaya ba sai na faɗa duba ya Allah Ubangiji, mun gaji da abin da ake, ya manya ba su so kuma ballantana yara. Allah wannan jami'a ta mu ta ADC, Allah ka ɗaukaka ta. Allah ka bata muhimmanci. Allah ka taimake ta. Ya Allah Ubangiji, Allah mun kawo kukan mu, Allah mu masu kawo kuka ne, Allah ka dafa mana. Allah ka taimake mu. Allah majikan bayan ka, Allah ka ce bawan ka ya tashi ya addu'a zaka taimake shi. Ya Allah Ubangiji, yara sun gaji da abin da ake, sun fito sun yi magana. Allah ka taimake mu.
Bayan kammala jawabin Dadi ɗan almajirin, ita ma Aisha Birnin Kudu da ta jagoranci mata da sauran masu buƙata ta musamman ta yi tata addu'ar.
Yau ma Allah ya kawo mu ranar da muke taruwa muke addu'o'in zaman lafiya da fatan alkhairi a Najeriya mu da jihar mu lafiya. Ubangiji Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk musulmin duniyar nan Ubangiji Allah ya ƙara bada lafiya. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ya bada lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙaro mana lafiya. Wayanda suka mutu Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani da kalmar shahada. Ya Allah ya Ubangiji, wannan bawan Allah jajirtaccen bawan Allah nan da yake taimaka mana, Ubangiji Allah ka taimake shi. Allah ka dubi idansa da rahama. Ubangiji Allah ka taimake shi akan duk al'amuransa na yau da kullum. Ubangiji Allah ka taimake shi. Allah ka rufa masa asirinsa duniya da lahira. Duk wanda yake so ya ga ya tagayyara, Ubangiji shi Allah ya tagayyarar da shi. Duk wanda yake so ya ga bayansa, Ubangiji Allah ka ga bayansa. Ubangiji Allah ka ƙara rufa wannan bawan Allah asiri. Ubangiji Allah muna roƙonka, duk wanda ya zo wannan guri Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah ka bawa Sabo Muhammad na Kudu a matsayin gwamna, Ubangiji Allah ka bashi. Duk wanda yake so ya taimaka mana ko a kusa yake ko a nesa yake, Ubangiji Allah ka kawo mana shi. Allah ka kawo mai taimaka wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ka matso masa da wanda zai taimaka masa. Duk wanda yake da munafurci ko wani abu, Ubangiji duk wanda baya son shi tsakani da Allah, Ubangiji Allah ya matsar mana da shi. Allah ka kawo masoyansa na kusa, Ubangiji Allah ya kawo mana masoyansa na kusa da na nesa, Ubangiji Allah ya kawo mana su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Aisha Birnin Kudu kenan. Mai shiryawa da kuma ɗaukar nauyin wannan addu'a, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, shi ma ya magantu.
Kamar yadda muke addu'o'in fatan alkhairi duk Juma'a, ƙasar mu, jihar mu, karamar hukumar mu, na neman ɗorewar mutuncin zaman lafiya, Allah ka amsa mana. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah Ubangiji ka taimake mu, ka taimaki abin da zama da kirki a tattare da mu. Allah ka raba da sharrin mutum, aljan, tsautsayi da asara. Duk me neman ya ga bayan mu, Ubangiji Allah ka nesanta mu da shi. Duk me neman ya tozarta mu, Allah ka tozarta shi. Ubangiji Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Wai da suke bibiyar mu daga idda muke bi domin fatan mu alkhairi, su fatan su sharri, Allah Ubangiji ka dora mu akan su. Allah Ubangiji kai ne mai yi, ka san zuciyar kowa. Allah Ubangiji ka shiga lamarin mu. Allah ka taimake mu, ka taimaki rayuwar mu. Allah ka ni'imta mu, ka wadata mu. Allah ka sitirta mu. Allah ka wadata mu. Allah ka yarda da mu. Allah ka shiga al'amarin mu. Allah ka taimake mu. Allah ka tallafa mana. Ƙasar mu Najeriya da muke cikin wani kunci na rashin tsaro, Allah ka gyara mana. Kunci da talauci da ke damu mu na yunwa, Allah Ubangiji ka kawo mana da zami. Ubangiji Allah, duk wanda suke zaluntar mu, Allah Ubangiji ka saka mana. Allah ka warware mana matsalolin da suke damun mu duniya da kiyama. Ubangiji Allah ka rafa mana asiri duniya da kiyama. Allah kar ka bar abin da ya daga mana hankali. Allah duk me neman shiga al'amarin mu, Allah ka gani, kai da shaida, Allah ka rafa mana asiri akai, Allah kai mana maganin sa. Ubangiji Allah, ga zaɓe na 2027 yana zuwa a ƙasar nan, Allah sa ai lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah kyauta ƙarshen mu. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka taimake mu, ka taimaki rayuwar mu. Ubangiji Allah kar ka ba mu tsoro akan tsayawa akan gaskiya. In dai akan gaskiya ne, Allah kar ka bari mu ji tsoro.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan, ɗan takarar jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar BK.
Ya kamata in za ka yi hamayya a jihar Jigawa, in za ka yi, ya kamata ka koma daga baya ka dubi kuma meye makomar jihar. Kar ka yi hamayyar da za ta zama yau kana hamayya a matsayinka na wani wanda yake mutane al'ummar jihar suna kallon cewa kana da tunani da yaƙini na kawo abin da yake mafi daidai a jihar, kuma su ga cewa kana ƙoƙari ka tumɓuke abin da yake ana ganin daidai yake tafiya, wanda yake a yau mu muna ganin a yaƙinin da muke da shi, mutane ya kamata in ka kalle matsayin Umar Namadi a matsayinsa na gwamna za ka yi hamayya da shi, to kula da jihar Jigawa. Duk lokacin da ba za ka kula da har misali lamarin jihar ka ba, to ba za ka yi wa wani wanda ke gudanarwa da mulki misali adalci ba.
Kuna ganin cewa lokaci yayi da ya kamata 'yan jam'iyyu su sadaukar da tasu buƙatar matuƙar sun ga shugaba yana kamanta ƙoƙari akan abin da ya shafi jihar?
Ba wai su sadaukar ba, ka ce ku Sadaukar mu kake nufi cewa mu sadaukar. Ni Alhaji Murtala Musa Galamawa, duk wanda ya sani a jihar Jigawa, na yi takarar gwamno sau biyu a jihar Jigawa. Ni yaƙini na da hange na da abin da nake ganin makomar jihar Jigawa, kar mu gina ta a san rai, a san mu kanmu muke so, ba wai jihar ba. Mu dubi jihar ba don wani abu, saboda akwai jihohin da suke zama irin wannan yanayin bisa gilli da ƙoƙarin cewa sai ka yi wani abu wanda wani zai zame har abada yana jin haushin.
Wato kuna so dai a rinka siyasar kar ka zo ka ɓata abin da yake da kyau saboda taka buƙatar.
Good, wannan shine abin da ya kamata.
Allahu Akbar. Muryar marigayi shugaban gamayyar jam'iyyar siyasar jihar Jigawa kenan, marigayi Murtala Musa Galamawa, wanda ya koma ga mahalicci a safiyar wannan rana. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya kuma ba wa ‘'yan uwa da abokan arzika juriyar wannan babban rashi. Wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuyar yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garo ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.